Wa rahmatullah. Barkanku da zuwa Arewa Computer. Ina fatan kowa ya tashi lafiya. Yau insha Allahu bidiyon mu zai ɗora akan wani application da yafi kowane application yawanci amfani. Wato shine application na harkar social media. Wato wannan application da kuke ganin sa, zan nuna muku shi yanzu insha Allahu, zan nuna muku kuma za ku yi shi ku amfani da shi. Wannan shi social media browser da kuke ganin ta, wato wata application ce wadda idan ka mallake ta za ka iya amfani da ita ita kaɗai, sakamakon tana da duk abin da kake buƙata a cikinta. Yanzu idan kana so ka samu wannan application ɗin direct, kawai ba inda za ka je illa Play Store. Kada ku manta kuna da yake wani hannun engineering Arewa Computer. Danna mana subscribe, sannan ainihin ku yi sharing ɗin wannan bidiyo saboda kowa ya amfana. Kai tsaye idan ka tafi cikin ainihin Play Store kamar haka, muka danna maka kamar haka, ka je za ka yi ainihin searching ɗin social media browser. Idan mai sauraro ya duba, na rubuta social media browser a social media. Idan ka rubuta social media ko social haka in kai za su baka. In ka tashi za ka je ka zaɓi wadda take ainihin legit. To in ka lura ai akwai application yanzu idan ka lura ga nan gurin an rubuta social media, sannan kuma all social media ga ta ma again. To idan ka tashi misali kaga da wannan da wannan kusan da application ɗaya ce take amfani. Kada ka manta kana iya aiki wani hannun engineering Arewa Computer. Abin da nake so ka yi, ina so ka ɗauko ta farkon nan, ka yi clicking ɗin button kamar haka. In ka clicking ɗinta kamar haka, za ka tafi kamar inda za ka install. To a nan ba shine abun duba a nan ba. Ina so in gaya mutane lalle wajen ɗaukar application ana samun matsala. Za ka iya zuwa ka ɗauko application ainihin a cikin Play Store, ka yi install ɗinsa, sai kuma ya zo ya ba wa wayarka matsala, ko kuma kai kan karan kanka ka samu matsala da wayar taka gabaki ɗaya. Wani zubin application ba na komai ba ne ba illa na hackers. Hackers suka iya ƙirƙirar application, suka ƙirƙiri application. To daga nan suna ƙirƙirar application ɗin, za ka zo kana ɗauko shi sai su iya hacking ɗin wayarka. Nan za ka iya rasa komai na document ɗinka da ma duk abin da ba ka taɓa tsammani. To ya ake ana gane application na je ɗauka ba ainihin legit ba ne ba, ko kuma in ce muku ba mai kyau ba ne ba? Da farko ka fara duba review, sannan kuma ka duba ka ga mutane nawa ne suka taɓa yin downloading ɗinsa. Saboda duk abin da ya cutar da al'umma, mutane za su yi fargar su gano shi, ba su yi amfani da shi. Wannan application nake gaya muku application ne mai amfani wanda ka ɗauko shi, sauran duk wasu app a cikinsa za ka same su. Duka wani app da ka sani zan buɗe muku shi za ku gani. Nan idan ka duba ga inda aka rubuta 10M. Wannan 10M da kake gani an rubuta 10M a nan gurin, kun ganta? An yi 10M plus. Abinda wayannan mutanen suke nufi, suna nufin mutum miliyan 10 ne plus suka ɗauko wannan application. Ka san ko idan ai application ɗin nan har ya kai mutum miliyan 10, to lallai wannan application yana da amfani. So dan mai saurari na yana duba ni, gashi na dawo baya, ina so in sake zuwa in taɓa ainihin wannan application kamar yadda na taɓa shi na nuna maka haka. In ka taɓa shi sai ka je lalle ka duba review, lalle ku dinga duba review da application. Yanzu dai abin da na farko da na fara cewa mutum ya duba a nan gurin shine lalle ya duba review, ya duba mutum nawa da suka dawo application, sannan kuma ya duba review da aka rubuta review na application. Da farko dai za ka ga idan har ka ga mutane sun ɗauki wannan application da yawa, wannan application ya fi shi. Ta yaya za a yi mu gane? Yanzu mun ce wannan 10M, sannan kuma review mun ga mutum 600,000, mutum 100,000, mutum 167,000 suka yi review, ma'ana suka yi magana cewar akai. Kafin mu kai ga shiga cikin application, Ina so in je in duba wani application da suke the same name, the same abu, feature iri ɗaya, ka gani ya abu yake. Ina da kyau duk abin da ake so a koya muku, ana so a koya muku abin da insha Allah ba za ku cutu ba kuma za ku ji daɗi. Shi yasa har kuka ga ina ta bayani akan ya ɗaukan ma application ɗin kansa. Zan koma baya idan inda na ce muku ba gashi nan, kun ga nan gurin an yi marking ɗaya kenan, sannan nan ma an zo an yi marking. Idan ka duba kusan feature ɗin wannan hoton, a feature ɗin waɗannan ainihin application ɗin guda biyu, kusan feature ɗin ɗaya gare su, gani. To amma ta za mu iya ganewa wanne ne fi? To ga na farko na shiga, na ce muku mutum 10M, ma'ana mutum miliyan 10 ne suka ɗauke shi, sannan kuma 167K view a review na mutane. To na farkon kenan. Bara in zo in shiga number 2, na biyun kenan. Shi wannan ga mutum nawa ne suka ɗauko shi, sai in taɓa shi kamar haka. To kaga kenan da wancan application da wannan ɗin, duk da suna aiki iri ɗaya, ko kuma wannan yana abu da ɗaya ya fi ɗaya, ma'ana population da kyau da kuma da abin da ake da buƙata. Inda aka ga mutane sun nace. Yanzu idan ka duba wannan ka gani, mutum da 10,000 ne suka duba, sannan a review ɗin shi mutum 143 ne, da 43 suka review ɗin. Ka duba ka shi. To aka yi yiwa wancan feature ɗin da wancan yake da shi, wannan baya da shi, ko kuma wannan new version ne. Ban ce wannan shi ma baya da kyau, tunda ya kai 10 people a 10,000 plus, 10,000 suka duba, sannan da 153 reviewers. To abin da nake so da ku ba, zan je in ɗauko wancan application ɗin wanda na ga mutane sun fi ɗauka, sai in taɓa shi. To has already, idan mai kallo na yana duba zai ga ai already na riga da na ma install open gani. Kada ka manta ina subscribe, sannan matuƙar kuna so muke kawo muku abubuwan da suke masu amfani kuma za ku ji daɗin su, muna so ku dinga yi mana liking ɗin bidiyo. Kuma idan kuna da matsala da bidiyo, ainihin bidiyon da kake kalla kana da matsala shi, muna so ka mana comment akan sa. To insha Allah za mu yi reply ɗin abin da kake da buƙata. Zan je da in buɗe wannan application haka. Na buɗe shi, kun gani, idan duk abin da kake so ciki na social media za ka samu duka. Shi wannan application ɗin kwa ɗayan kai install ɗin shi, ka duba shi ka gani, kwaɗe ne zaka je ka ɗauko shi, ba zai wuce 40 50 MB ba. To idan ka ɗauko wannan application ɗin ya wadatar da kai, ba sai ka je ka sake zuwa ka ɗauko wani application ba. Misali idan Gmail kake nema a cikin harkar Google akwai, idan Twitter kake nema ma akwai. Kaga na farko ga Twitter cikin sa a Google, ga Smart Chat, ga in da sauran wasu chat ɗin ma da baka san da su ba, ga su YouTube, ga su Gmail, ga su Big, ga su True da True. Wannan shi ma zan zo yi bayani akan sa. Har Amazon yana da shi, irin su Likee, sauran su Telegram. Kaga yanzu wannan application ne maka ma akwai wani abun da ma baka san da shi ba, zan je nuna maka shi, wanda ni a karan kaina ban yi amfani da su ba. Za kuma ka gansu a cikin nan, kuma za ka gansu. Sannan idan ka duba sama, main important things application da suke a duniya an san su, ake amfani da su, za ka gani irin su Facebook. Zan maka marking ɗin su, za ka gani, za ka gan su, wanda in ka ɗauke shi kawai shi kaɗai ya buƙatar maka, ba ka sha wahala ba ta ba. Ka ɗauki wannan application shi kaɗai, kawai ka ɗauke shi shi kaɗai ya biya buƙata, zai maka duk abin da kake so. Yanzu ka ga irin su news, ka gan shi news, abin nan news play da mutane suke amfani da shi wajen ɓangaren kallon latest video, za ka gan shi, ga shi a su da sauransu. Kada ku manta kuna yin aiki wani hanyar engineering Arewa Computer. Za mu kawo muku harkar a online business da kuma harkar sabuwar technology da kuma yadda za ka koyi gyaran kwamfuta, hardware and software, insha Allah. Sai dai aikin namu yakan iya, idan muka ɗauki harkar online ko wani abu da a ciki, mukan tsaya mu ɗan ɗau lokaci kamar wata ɗaya, kwana 7, kwana 20, 15 muna bayani a kansa. Sannan muka juya kuma kan wani abu za kamar shi muka buwa da ƙarfi a ciki. Idan mutum mai saurari ya duba zai ga akwai wani app ɗin ma a nan wanda shi bai ma taɓa ganin kai ma taɓa ganin shi ba. To a nan za ka tsinci apps masu amfani, masu hankali, masu kyau, app ɗin za su taimake ka a rayuwa da za ka cimma burukan wasu abubuwan da baka sani ba. Yanzu duk wannan app da kuke gani ina ta tafiya a kansu, wasu app ne wanda ba kowa ne ya san da su ba. Yanzu idan mutum ya duba zai ga akwai wani apps, A Hausa Legit da ake kaga shi ma nan wai an kama shi a cikin nan gurin. To ko a wace ƙasa kake, insha Allah in kana amfani da wannan app ɗin zai ainihin taimaka maka sakamakon neman apps na social. In dai app ne na social, app ya amsa sunansa na social media, ko ba na ƙasar ku ba sai ka san da shi, sai ka gan shi a gurin nan. Akwai aƙalla apps wajen 1,800 a cikinsa, wanda different apps ne, apps ne, apps ne da za ka yi amfani da shi. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ainihin kuma muna so danna mana ƙararrawa. Da wannan muke cewa sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.